A yayin ba da tallafin da mataimakin gwamnan jihar Yobe Idi Barde Gubana ya yi wa dubun dubatan yara marayu da ma marasa ƙarfi, wasu daga cikin yara marayun sun nuna godiyarsu ma gidauniyar Garbo Orphanage Foundation da irin tallafi da gidauniyar ke yi musu duk shekara, wanda hakan ke tallafa musu daga cikin raɗaɗin da suke fama.
Sunana Sa'adatu Idris Usman daga Nurul Islam Littafizul Qur'an.
Mun ganki a wannan waje, kina daga cikin marayun da wannan gidauniya ta taimaka?
Ina daga cikin marayu wanda dutar mu koyaushe muna godiya ga wanda ga abin da yake mana. In Allah ya yarda zai ci gaba daga nan har ƙarshen rayuwarsa.
Sume sume.
Hawa Abba Umar daga Gamman Day Junior Secondary Damagu.
Mareniya?
Ni mareniya ce. Kuma ana ba mu kaya kowace shekara.
Waye ne yake ba ku?
Deputy ne yake ba mu kaya. Wani sa'in ma har abinci ana ba mu, ana ba mu riguna irin na sallah, ana mana ɗinki saboda mu marayu ne.
Lawan Haladu, Littafizul Quran, Nurul Islam da ni maraya ne.
Sume sume ake taimake ku a matsayin ku na marayu?
Ana ɗinka mana kaya kuma ana ba mu kayan abinci, kuma ana ba mu takardu da fensira.
Aminu Daurawa da Sheikh Farfesa Makari, babban limamin masallacin Juma'a na birnin tarayya, na daga cikin manyan baƙi a wajen bikin.
Makasudin zuwa mu shine aikin alheri da mai girma Deputy Gwamna ya shirya na taimakawa marayu da masu ƙaramin ƙarfi da talakawa da masu buƙata ta musamman, wanda za a taimaka musu a ɓangaren ilimi da kuma ɓangaren abin da ya shafi sana'a da aikin yi da kuma tallafi na karatu.
Makasudin zuwan mu, ba abin da zan ƙara akan abin da malamin mu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya faɗa. A makasudin shine amsa gayyata mai girma, wacce gayyata ce ta Allah, gayyata ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi ma a nasa jawabin, babban mai baiwa gwamnan jihar Yobe shawari kan harkokin addinai, Sheikh Babagana Malam Kiyari, ya yi ƙarin haske kan makasudin taron.
Farkowan kirkiran wannan jihar ta Yobe har zuwa yau, gwamnoni da muke samu da mataimakansu da sauran mukarraban gwamnatinmu na jihar Yobe mutane ne masu kishin addininsu da kuma al'ummarsu. Wannan abu bai ba mu mamaki ba, musamman shi mataimakin gwamnan mu Alhaji Idi Barde Gubana, Turakin, wato Wazirin Funai. Wannan yau kashi na huɗu ne, wannan yau shekarar mu huɗu ne muke tabbatar da wannan aiki na tausayawa marayu da gajiyayyu. Yau kuma abin ya yi likafani, abin da kafa ya yi gaba ga babban masallacin Juma'a mu na Funai, wato karamar hukuma na Damagum, wanda ya shekaru kusan 30 a gine amma ya rushe, ya gina shi yanzu sabon fil. To wayannan ayyuka ba komai ba ne, muna samun goyon baya ne da karfafawa daga shi shugaban wannan jiha, Excellency Honorable Mai Mala Buni.
Na tambayi mataimakin gwamnan jihar Yobe Idi Barde Gubana ko menene dalilin samar da wannan gidauniyar?
Wannan ni'ima wanda Allah ya mun shi, wanda ba abin zan iya faɗa sai dai godiya ga shi Ubangiji, dan ba dabara ta bace, ba yi na ba ne, shi ya sanya wannan ƙaunan yin wannan ayyukan na raya addinin musulunci ta shashi da yawa. Kaga muna da'awa na koyar da center 72, akwai malamai duk wata muna biyan su, kuma suna koyar da mutane da mata da maza da taɓai a ƙauyuka 62. Muna kuma again da'awa kwamiti wanda suna bin juma'a, satin juma'a suna free huɗuba, free da'awa, free abin nan huɗuba, su enlighten mutane. Muna da kwamiti wanda suke gyara makabartu, ko ya ciyawa a nome ko damuna ya burme a gyara. Muna da kwamiti wanda suka sayi likafani su ba kai wani aiki na raya musulunci. Dalilin da ya sa kenan muka hassa wannan gina masallaci 50 nan, ba kuma don nuna godiya ga wannan ni'imar nan, ba ni'ima babba wanda ya wuce wannan abun da ya sa ni ƙaunan yin ɗin. To Allah yake shi ya so da wannan abun.
Bayan ƙaddamar da bawa marayu da gajiyayyu tallafin kayayyakin abinci da ma kayayyakin koyo da koyarwa, tawagar ta wuce wajen buɗe babban masallacin Juma'a da mataimakin gwamnan ya gina a garin Damagun, hedkwatar ƙaramar hukumar Fune. Ƙarshen rahoton kenan, Husaini Sani Babangida, labarun Farin Wata, daga Damaturun, jihar Yobe.